Guys, a wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda za ka sa stop loss naka da take profit. Ba wai lallai sai an baka signal ba, yanda za ka yi setting stop loss da take profit. Yanzu misali mu ɗauki GBP USD, sai mu ɗauke shi, bari mu order. Bari mu buy, mun yi buy. To idan muka tashi, bari mu zo mu duba chart ɗin shi. Za ka zo wajen chart ɗin. Yanzu misali bari mu sa 1 hour time frame ɗin. Yanzu ga shi nan. Kuna gani ga entry ɗinmu nan, nan wajen shine entry ɗinmu. So abin da za ka duba na farko yayin da za ka sa stop loss shine a buy, duk lokacin da aka sa stop loss shine a ƙasa stop loss ɗinka zai zamo. Misali sai ka zo irin ƙasa haka, haka. Ga wani arrow nan kuna gani ina jawo shi. Yanzu misali nan wajen nake son na sa stop loss, sai in duba nambobin nan. Kun gani 28 menene 651 shine stop loss ɗinmu. So sai mu zo, sai ka zo ka yi modifying order. Idan ka zo ka yi modifying order, a nan za ka sa wannan nambobin 1.28651, sai ka yi modify. Yanzu idan muka koma wajen chart ɗinmu, ga wani jan layi ne. Idan ka duba, ga shi nan jan layin nan, za ku gan shi. Ga shi nan a nan wajen, ga shi nan na ɗan jawo arrow kan shi, ga shi nan za ku ga. To a nan muka sa stop loss ɗinmu. Haka take profit ma, idan za mu sa take profit sai mu zo ga wani, bari mu sake ɗaukan wannan nambobin 29 ko point 237, 237. So nan wajen shine zai zama na take profit sabida buy muka yi lokacin kasuwa so muke tai sama. Again sai mu sake dawowa mu zo muyi modify order. Yanzu kun ga stop loss ɗinmu daman yana nan. So sai mu sa take profit ɗinmu 1.29237. To yanzu nan idan kuka duba za ku ga ga SL ɗinmu nan. Ga shi nan idan kuka duba nan wajen za ku ga ga stop loss ɗinmu nan shine SL 1.28651, sai kuma take profit ɗinmu shine shi kuma 1.29237. So idan kuka duba za ku gani ga take profit ɗinmu nan inda ya fito. Ga take profit ɗinmu nan shine nan, nan kuma wannan layin na ƙasa ga stop loss ɗinmu kuma ga entry ɗinmu kuma inda muka yi buy. So yauwa. Sannan kuma bari mu koma shi kan shi Euro JPY ɗin mu sake yin order shi. Wancan mun yi buy, wannan bari mu sell. Ko kuma bari mu nemo dai wani pairs ɗin daban, bari mu ɗauko GBP USD shi kuma sai mu sell Euro GBP. So Euro GBP idan muka tashi ga shi nan, idan muka tashi shi ma za mu buɗe chart ɗin shi. Idan muka buɗe chart ɗin shi, tunda a nan sell muka yi, so muke a nan kuma kasuwa ta yi ƙasa. Za mu ɗauko wannan arrow ɗin. Idan muka ɗauko wannan arrow ɗin za mu zo. Za mu zo mu ɗauko arrow ɗin nan. Idan muka zo muka ɗauko arrow ɗin nan sai mu zo mu taɓa nan wajen. Nan shine zai zame mana take profit ɗinmu sabida sell muka yi, so muke kasuwa ta yi ƙasa, zai zamo 0.83, 0.83531. To idan muka dawo nan wajen za mu zo mu nemi ga ta nan sai muyi modify order. Shi kuma bari mu fara sawa take profit ɗinmu 8531. Ga shi nan mun sa take profit ɗinmu. Bari mu koma mu sake sa stop loss shi ma. Shi kuma stop loss ɗinmu zai zama a sama yake sabida a nan bari mu matse market ɗin sosai. Sai mu zo mu ɗan samu wani waje a nan saman entry ɗinmu ya zamo nan ne stop loss ɗinmu, sai mu gani 0.83966. Bari mu zo mu sa stop loss ɗinmu a nan. Shi ma mu zo muyi modify order. Shi kuma idan muka tashi za mu sa 0.83966. Ga shi nan mun sa Mun sa wannan, mun sa stop loss ɗinmu.